Kasa magana ta yi kanta a ƙasa, tana jin yadda yake sauke ruwan bala'i kamar wani ubanta. Matsawa ta yi za ta fita, cikin wata gigitacciyar tsawa ya ce, "Na ce da izinin wa?" Zubewa ta yi a wajen tare da sanya masa kuka tana buga ƙafafunta. Tsaki ya ja, kana ya sa dukkanin hannayensa biyu ya sunkuce ta, ya manna ta da ƙirjinsa. Yana jin sanda ta sanya bakinta ta sakar masa cizo tana faɗin, "Allah sai na faɗa wa Ummi ta yi min tsakani da kai. Da ka san inda za ni da baka hana ni ba, Allah ba zan yafe ba." Banza ya mata don bata gabansa. Har ɓangarenta ya kai ta, kana ya cilla ta saman gado. Da sauri ya juya ya sanya wa ƙofar key, yana fita kiran Abban Arman ya zo masa. Ansa ya yi lokacin da yake shiga mota ya ce, "Ka sakar min mata idan kana son na baka ‘yar uwarka, idan kuma ka shirya sakinta ka zo ka ɗauki zuciyar taka a nan gidan gonata." Murmushin jin daɗi Arman ya yi, kana kuma ya sanya M-card ɗin a system ɗin. Cikin sauri Abban Arman ya miƙe ya ce, "Wannan ba shi ne M-card ɗin ba, wannan yaron wani irin tantiri ne." Da sauri ya ƙara kiran Yaya Hemu ya shaida masa yanzu M-card yake buƙata. Murmushi kawai Yaya Hemu ya yi, kana ya ce su haɗu zai bashi. Da sauri kuma Abban Arman da Arman ɗin suka shiga mota. Duk da cewa har kawo lokacin bai san menene a cikin M-card ɗin ba. Moha ta yi suma ya kai sau 5 gaba ɗaya kuma suka haɗu wajen. Kallo ɗaya Yaya Hemu ya wa Moha ya ɗauke kansa ba tare da wani abu ba. Ya ɗauki M-card ɗin ya bashi, kana suka kunce masa Moha. Da sauri ya ƙarasa wajenta tare da tattaro ta gaba ɗaya zuwa jikinta. Dariya Abban Arman ya yi sosai, kana ya ce, "My boy, je ka waje." Fita Arman ya yi, shi kuma Abban Arman ya kalli Yaya Hemu da ya ɗago Moha zuwa jikinta, wacce take a sume. "How market, Captain Ibrahim Khalil, ya kake ji yanzu? Ka so tona min asiri ko? To bari ka ji, ni na kashe ubanka ta hanyar bashi guba, sannan ni na kashe maka Safa ta hanyar zura mata ƙarfe a gabanta aka shanye jinin tas. Daman ba don Allah na aure ta ba." Cak ya Hemu ya tsaya, sai kuma ya kalli Abban Arman ya ce, "Abin mai sauƙi yanzu na faɗa maka, kuma babu yadda za ka yi ka tona min asiri, kuma zan ci gaba da yin abin da nake." Wani ruwa ne ya taru a idanun Yaya Hemu, yana kallon Abba Arman ya ce, "You kill my father?" Kamar daga sama ya ji saukar Manal ta ce, "Your father is still alive." Da sauri Abban Arman ya juya ya kalli Manal, wacce idanunta ya ja sosai. Kasa magana ya Hemu ya yi, sai kallonta kawai da yake. Da sauri Abban Arman ya ce, "Ƙarya kike, kuma yanzu zan maida aurena da ke." Murmushi kuma ya Hemu ya yi yana gyara murya da kuma riƙe Moha a jikinsa ya ce, "In." Kafin wani tunani kuma wasu jami'an tsaro suka shigo wajen. Kana ya zaro sabon M-card ɗin a cikin aljihunsa ya cillawa wani ɗan sanda. Kana ya juya zai fita kenan ya ji saukar alburushi a tsakiyar bayansa. Rintsa idonsa ya yi sosai saboda azaba da kuma raɗaɗin zafin da ya ziyarce sa. Ganin Moha ta buɗe idanunta ya sa ya cilla idanunsa cikin nata. Suka shiga kallon juna, idanunsa fidda hawaye yake kaɗan-kaɗan. Tashin hankali. Minal kasa motsi ta yi saboda wanda ta ga an harba, ga kuma budurwar da take tsaye a bayan Yaya Hemu riƙe da bindiga. Ƙara saitin bindigar ta yi ta ɗan yi ƙara, hakan ya sa Moha ƙara juyawa da sauri, ya sa tattausan hannunsa ya mayar da idanunta cikin nasa, wanda a lokacin sosai hawaye suka fita daga cikin idanunsa. Da sauri kuma jami'an tsaro suka nufi kan budurwar. Kafin su ƙarasa ta ƙara sakarwa Yaya Hemu wani harbin a tsakiyar bayansa, har ƙara ya saki tare da ɗan zame Moha da ke jikinsa. Da gudu Manal ta yi kansa tana faɗin, "No Ibrahim." Bai yarda ya faɗi ta gaba ba, don haka ya baya idanunsa na lumshe, yana ƙara ɗan zame Moha a jikinsa tare da ambaton sunan Allah. Kafin ya faɗi, Manal ta yi saurin ƙarasawa ta zube a bayansa ya faɗa jikinta. Moha kuma idanunta ne ya sauka akan budurwar, da mamaki ta ce, "Shona? Ashe haka duniyar take da shegen daɗi. Kai, gaskiya bazawara ta yi. Uban wane ma zai ce bazawara ce?"
Ai mahaukaci ɗan iska irina babu yadda za a yi ya faɗa. Wayyo Ummi, kawo ɗauki, wallahi jiri nake ji, bana gani. Ihu jama'a ya Hemu tare da mominsa kuma bazawara wacce tafi wata budurwar daɗi kashe ni. Ya ƙara sambatu yana haɗa uwar zufa a saman fuskarsa, jikinsa duk rawa yake yayin da bakinsa ya gaza yin shiru. Ya Hemu ne irin mazan nan da idan suka ji sauyi irin haka sam basa shiru, sake murya suke su yi ta kwarara ihu san ransu. Manal tun ihun farko ta san cewa kashinta ya bushe a wajen Ya Hemu, domin shigarta da ya yi babu sassautawa, sai cije leɓɓanta take tana riƙe damtsen hannunsa. Sosai take son kwarma nata ihun, amma sam ko da wasa ba ta son yi masa kuka. Ga wata matsananciyar kunya da ta kama ta. Ɗan cikinta yau shine a samanta yana auratayya da ita. Duk yadda ta so Ya Hemu ya rabu da ita, ya ƙi. Ga wata azaba da take ji a jikinta. Breast ɗinta har wani tsagewa yayi saboda yadda Yaya Hemu ya ba su wahala ba ɗan kaɗan ba. Kusan awa 1 da mintuna ya faɗa jikinta tare da ƙanƙame ta yana sakin wani wahalallen numfashi cikin rashin sabo da abun. Ya ji jikinsa na masa ciwo, musamman ƙugunsa. Kuka Manal ta sanya masa tana ɓoye fuskarta a ƙirjinta. A hankali ya shiga buɗe nauyayyen idanunsa wanda suke cike da hawaye, wanda shi kansa bai san na menene ba. Sam bai ga illa ko kuma aibun auren bazawara ba, amma mutane da yawa sun masa gurguwar fahimta. Yanzu idan budurwar ya wa wannan abun, ai illata ta zai yi, da yanzu suna asibiti ko kuma ta sume masa. Lumshe idanunsa ya yi a hankali tare da mai da kansa saman ƙirjinta. Kana ya kama ɗaya breast ɗinta ya ci gaba da murzawa. Cikin kwaɓa fuska da kuma shashsheƙan kuka ta ce, "Don Allah ka bar ni, mama na ciwo, za ka tsige min." Numfashi ya fesar tare da ƙura mata ido yana kallon yadda shagwaɓa fuska ta dawo kamar wata yarinya. Cikin natsuwarsa haɗi kuma da kamewa ya ce, "Thank you." Banza ta yi masa, ganin haka ya sa ya ƙara cewa, "Thank you." Still shiru ta yi ta ƙi ansawa. Hannu ya sa ya matse nipple ɗinta tare da sa baki ya fincika da ƙarfi ya shiga tsotsa. Kansa ta riƙe ta ce, "Ayya, tun safe bani da lafiya, ka rabu da ni mana, ka je wajen ɗayar." Murmushin jin daɗi yayi ya ce, "Ba na baki maganin ciwon ba?" Hannu ta sa ta daki ƙirjin tare da shafawa ba tare da ta ce komai ba. Leɓɓansa ya ɗora saman kunnenta ya ce, "Momina, matar ɗan yaro, yaron ma wanda ta raina." Kuka ta sanya ta shiga ƙoƙarin janye jikinta duk da ciwon da jikinta yake mata. Hannayensa duk biyun ya sanya ya aza ta saman jikinsa ya ce, "It is okay, thank you, duk da dai taimakon rai na yi." Ya faɗa yana rungume ta tare da shafa sumar kanta. Luf ta yi tana sauraron sautin bugawar zuciyarsa da ke fita dip dip kamar wacce BP ɗin shi yake shirin sauka. Shiru gaba ɗaya suka yi yayin da Yaya Hemu yake tunanin zai yi ƙoƙarin ganin ya kamanta adalci tsakaninsu, duk da cewa baya son ta, amma dole sai ya ɗauki maganar mahaifin nasa ya bata farin cikin shekarun da suka rage mata. Tun sanda ta ce masa mahaifinsa na raye ya ji girma da ƙimarta sun daɗu fiye da baya. Yana jinta a wani fagen sashe na zuciyarsa. Duk da cewa bai san menene gaba za ta haifar ba, amma yana roƙon Allah Ubangiji ya sanya ta haifar da abu mai kyau. Manal kan burinta gari ya waye ya bata takardar sakinta ta yi gaba. A hankali kuma zazzafan zazzaɓi ya fara ratsa jikinta, yana jin wani sabon feelings na ƙara zuwar masa. Ci gaba ya da murza nipples ɗinta, da sauri ta sa hannu ta riƙe sa, ganin yana ƙoƙarin sanya hannunsa a ƙasanta ba ko kunya. "Please, ka je wajen matarka, ban so." Fesar da numfashi yayi ya ce, "Ke, ni ba shashasha ba ne, na san me nake. And wane ya faɗa miki sha'awar wani tana kashe ta wani? Ke na fara sani ba ita ba. Daɗinki na fara sani ba ita ba. Idan aka tambaye ni wace ce uwar gidan Ibrahim Khalil, zan ce momina ce." Ya faɗa yana kwantar da ita. Kuka ta fara, amma ko sauraron ta bai ba, sai ma ƙara tunzura shi da take.
Kai tsaye ya ƙara shigarta, babu fargaba ko kaɗan. Cikin kuka ta ce, "Wallahi ka fi ƙarfina, don Allah ka rabu da ni, ka ji min ciwo. Ko Abban Arman bai taɓa ji min ciwo ba." Jin sunan Abban Arman ya sa Hemu ya ƙara shigarta da ƙarfi, yana jin sanda ƙasanta ya ce, "Cat." Ihu ta sa masa tana riƙe sa, jikinta duk rawa yake, ta ce, "Na shiga uku, wallahi ko yanzu na san kai uban yaro ne ba yaro ba, don Allah ka rabu da ni, ka yaga ni fa, ka ji min ciwo." Sai da ya gama don kansa sannan ya sure ta kamar yarinya, ya toilet da ita, domin sai a lokacin ya ji tausayinta ya kama shi, amma sam bai son nunawa kada ta raina shi. Ya haɗa mata ruwan zafi ya sanya ta ciki, ya juya da sauri tare da sanya kayansa ya nufi ɓangarensa. Manal yana fita ta saki wani gigitaccen kuka na azaba, sai rawa jikinta yake, ko a first night ɗinta bata sha wannan uwar wahalar ba. Yadda take jin zafi ya tabbatar mata cewa ta ji ciwo a jikinta. Da ƙyar ta shiga ruwa ta gasa jikinta, kana ta wanka, ta ɗaura towel ta fito. Allah ya taimaka ba a gado suka yi ba, duk wannan abun a saman kafet ne. Ta faɗa a tare da shigewa duvet ta kwanta abinta, tana sauke wahalallen numfashi. Ya Hemu yana zuwa ɓangarensa ya nufi bayi, ya wanka, shi ma ya gasa jikinsa. Domin ji yake tamkar shi aka yi wa abun ba shi ya yi ba. Yana gaban miro yana fesa wa jikinsa turare, sai sakin murmushi yake, lokaci-lokaci kuma yana ɗan dafa kansa saboda ciwon da yake masa. A hankali ya baya ya kwanta saman gado, bakinsa ɗauke da addu'a. Nan take bacci ya ɗauke sa tare da wani zazzafan zazzaɓi. Moha tana shiga ɓangarenta ta faɗa saman gado tana sakin ajiyar zuciya da tsoro da kuma fargaba. Tana jin lokacin da ya Hemu ya fasa ihu, kana kuma ta jiyo sautin ihun Momi. Da sauri ta sanya filo ta danna kunnenta da shi tare da sakin kuka, wanda bata san na menene ba, amma yadda suke ihu kaɗai ya isa ya fahimtar da ita cewa abin da ya samu Jidda ne ya samu Momi. Tunawa da lokacin da Abu Malik ya farwa Jidda ne a lokacin da ya fita da ita rangadi ne ya sa ta saki ihu. Kenan ya Hemu shi ne ya farwa Momi, ba gwamma Abu Malik ba? Ya samu juyewar tunani ne a lokacin da ya samu nasarar raba Jidda da budurcinta. Har ya gama abin da yake a tsakiyar ciyayi kusa da Oroma bai sani ba. Amma shi ya Hemu ai da hankalinsa, kenan Momi za ta riga ta haihuwa ne ko mene? Tana cikin wannan kukan ne kuma bacci ya gaba da ita. Washe gari yana sanye da wata farar doguwar riga Arabian jallabiya mai ƙaramin hannu, sai ƙawataccen gashin kansa da ke kwance sai ƙyalli yake. Dawowarsa kenan daga sallar subahi, kai tsaye ɓangaren Moha ya nufa, a hankali ya tura, jinta a buɗe kuma ya sanya ya tura kansa ciki baki ɗaya. Tana kwance saman gado, sai bacci take tana sakin ajiyar zuciya. Zama yayi ya ƙura mata ido ba tare kuma da yayi magana ba. Ya sanya hannunsa ya jawo ta kusa da shi. Ganin bata motsa ba ne yasa ya shiga kiran sunanta a tausashe, "Humaira." Ya faɗa yana dukan kumatunta. Buɗe ido ta yi tana ganinsa ta ɗauke kanta tana mai miƙewa tsaye domin ta fahimci lokacin sallah ya yi. Miƙewa ya yi ba tare da ya ce komai ba. Ya ja mata ƙofar ya yi waje abinsa. Ɓangaren Manal ya nufa, yana shiga ya lumshe idanunsa saboda wani ƙamshin air freshener da ya ji, ga ƙamshin turaren al'ajabu da ya cika cikin bedroom ɗin. Tana kwance saman sallaya, hannunta riƙe da casba, da alama tana cikin addu'a ne bacci ya ɗauke ta. Jingina ya yi a jikin ƙofar tare da harɗa hannayensa ya zuba mata firgitattun idanunsa. A cikin lokaci ƙanƙani kuma komai na zuciyarsa yake son sauyawa. Wani ƙawataccen murmushi ya saki har sai da dimples ɗinsa ya lotsa tare da bayyanar wushiryarsa mai kyau da kuma tsarin gaske. A hankali ya ƙarasa inda take kwance tana bacci, yana zuwa ya sanya hannunsa ya sure ta zuwa saman gado. A hankali kuma ya zare hijabin jikinta, kusan suman tsaye yayi, gaba ɗaya breast ɗinta a waje suke tsirara saboda bata zuge zip ɗin doguwar rigar ba. Cikin baccinta ta ji mayataccen turarensa yana dukan hancinta.
Ajiyar zuciya ta sauke tare da ƙara shigewa jikinsa, tana sanya hannunta duk biyun ta rungume sa sosai a jikinta. Jikinsa har rawa yake wajen sanya bakinsa zuwa ga abin da yake tsone masa ido. Da sauri ta buɗe idonta suka haɗa ido. Kashe mata ido yayi ya ci gaba da yin abin da yake. Kuka ta sanya masa tana cizon sa a ƙirji. Yana jin ta yi mata banza. Ganin yadda yake rawar jiki ya sa ta ƙara sakar masa kuka tana faɗin, "Wai baka da tausayi ne? Jiya ka ji min ciwo ko a jikinka, ka tafi ka bar ni. Yanzu kuma kashe ni za ka yi?" Dariya yayi yana sakinta ya ce, "Haba ɗan yaro, da ni zan kashe uwar mata?" Turo baki ta yi tana kwaɓa fuska ta ce, "Ni dai a'a, wallahi kai babba ne, na yi believe da hakan jiya." Ɗaga idanunsa ya sosai ya kalle ta da su kafin ya ja baya yana rungume ta a jikinsa ya ce, "A cikin biyu za a yi ɗaya, ko dai ki bar ni na sauke abin da nake ji ko kuma ki sauke min." Girgiza kai ta yi ta ce, "Me zan maka?" Yana tattara rigar jikinsa zuwa sama, "Just watch and see." Idanunsa a lumshe ta ji ya kwantar da ita tare da tallabo kanta, kana ya buɗe mata baki. Abinda ta ji a bakinta mai kama da ruɗi ne ya sa ta yi saurin buɗe idonta, da sauri kuma ta rufe idanun nata. Ya Hemu na fesar da numfashi yana sakin wani gurnani ya ce, "Suck it, mommy na." Ta san cewa ba zai rabu da ita ba, hakan ya sa ta zage tana masa abin da yake so har ya samu natsuwa. Rungume ta yi sosai yana mai jin daɗi da kuma farin ciki. Ɗan zamewa ta yi za ta ƙwace, ya matse ta sosai a jikinsa. "Finally komai ya yi daidai, sai ka sallame ni." Kallon ta ya irin kallon ban gane ɗin nan ba, ya ce, "Me fa?" Fuskar ta haɗe ta ce, "Ka sake ni, auren fansa ya ƙare." Sakin ta yayi daga jikinsa yana mai miƙewa tsaye ya ce, "Auren fansa yanzu ya zama auren soyayya da kuma farin ciki." Cikin rashin fahimta ta ce, "Soyayya da wa? Goodness, malam ka sake ni, bana son zama da mutum mara kunya." Dariya ya mata sosai, "Ɗan iska ne ni da zan sake ki? Ki bari na zama mahaukaci kamar Abu Malik sai na sake ki. Kuma ko shi da yake mahaukaci bai saki matarsa ba, matsala aka samu. Don haka ki shirya zama da mijinki kuma ɗanki, Captain Ibrahim Khalil." Yana faɗin hakan ya fice daga cikin ɓangaren ya nufi nasa. Harara ta watsa masa tana mai turo baki a shagwaɓe ta ce, "Banza mayen nono." Ta faɗi hakan ta shige bayi domin shiryawa. Misalin 11 na safe, Moha na zaune saman dining table ita da Ummi sai Papi suna breakfast. Tun daga nesa ta ji ƙamshin turarensa. Sunkuyar da kai ta yi ƙasa tana juya tea ɗin gabanta a hankali kuma take sha tana ɗan haɗa rai. Zama yayi sosai, yau yana cikin wata dakakkiyar shadda white color sai hula mai tangaran. Ya masifar kyau, kana kallonsa kaga ango kuma sabon shiga. "Ummi, Papi, morning." Murmushi Papi ya ce, "Fatan ka tashi lafiya." Ya ce, "Alhamdulillah."